1944 ita ce shekarar da aka buɗe gidan rediyon Kano. A shekarar ne kuma Allah ya wa Sarkin Katsina Muhammad Dikko rasuwa. Haka kuma a shekarar Malam Abubakar Tafawa Balewa ya zama ɗan arewa na farko da ya samu babbar shaidar aikin malanta. Domin samun shirin da zarar mun ɗora shi a intanet, ku danna subscribe. Sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a cikin shirin a wannan shekarar. Idan kuma kun san wasu da za su amfana da wannan shirin, sai ku yi musu share. Kamar yadda kuka sani, duk wani labari da muke kawo muku a cikin shirin nan muna tsakuro shi ne daga littattafai, rahotanni da maƙalu da masana suka wallafa. Ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube domin samun cikakkun bayanan kundayen da muka nazarta. Madalla, ku karkaɗa kunnuwanku, ku sha labari. Barkanmu da shigowa shekarar 1944. A ranar 29 ga Janairun 1944, Allah ya wa Sarkin Katsina Muhammad Dikko rasuwa bayan kwashe shekaru 38 bisa karagar mulki. Shi dai wannan sarkin bai gaji sarautar Katsina ba, Turawa ne suka naɗa shi saboda alaƙar da ke tsakaninsu, suka fitar da zuriyar Dallazawa waɗanda suka yi shekaru 100 suna mulkin Katsina tun daga zamanin jihadi. Alhaji Muhammadu Dikko shi ne sarkin da ya fara zuwa hajji daga arewacin Najeriya, kuma sau biyar yana zuwa Ingila. Bayan da ya cika, sai aka yi masa jana'iza a ƙofar fada, sannan 'ya'yansa suka ɗauke shi zuwa lambunsa da ke cikin gida suka binne shi a ƙarƙashin bishiyar dabinon da ya shuka da hannunsa kamar yadda ya ba da wasiya. Da aka natsa, sai Rasdan ya tara hakimai masu zaɓen sarki, Galadima, Ƙaura, 'yan ɗaka da Dirɓi, ya umarce su su shiga gari su shawarci mutane wanda suke so a zaɓe shi sarki. Bayan da shawara ta daidaita, sai suka ba da sunan magajin garin Katsina, Alhaji Usman na Goggo, mai shekaru 40 a duniya, kuma ɗa na biyar a maza na marigayi Muhammad Dikko. Ranar 5 ga watan Maris, gwamnan Najeriya ya aiko da saƙon amincewa da wannan naɗin. Don haka, ranar 10 ga Maris aka naɗa Usman na Goggo sabon Sarkin Katsina. Daga batun sarauta sai na ibtila'i. A ranar 9 ga Fabrairun 1944, wata mummunar gobara ta ƙone rabin garin Soba da ke masarautar Zazzau. Gobarar ta ƙone aƙalla gidaje 62 da ɗakuna 300, baya ga rumbuna da sauran dukiya. Hatta masallacin Juma'ar Soba ya ƙone ƙurmus, sai a filin aka koma yin sallah. Wannan ta sa jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo ta ƙaddamar da gidauniyar tallafawa mutanen Soba. Zuwa 7 ga Afrilu an samu gudunmuwar fan 21 da sile 16. Da haka wakilan jaridar suka kai hatsi buhu 34. Makaman Zazzau hakimin Soba ya raba ɗan da gobarar ta shafa. Kowane magidanci ya samu rabin buhu, sauran abin da ya rage kuma aka raba musakai. Daga batun gobara sai kuma na siyasar mulkin mallaka. A ranar 11 ga Fabrairun 1944, Turawan mulkin mallaka suka kafa Bauchi Discussion Circle, wato Majalisar Taɗi ta Bauchi, domin tambayoyi da muhawara tsakanin masu ruwa da tsaki game da sha'anin mulkin mallaka da sababbin tsare-tsaren zamani. Wannan taron ana yin sa duk ranar Juma'a a makarantar Middle ta Bauchi. Sarki da hakimansa, Resident da Turawansa da sauran ma'aikatan gwamnati da NA duk suna halartar taron. Daga cikin abubuwan da aka fara muhawara a kansu har da yiwuwar haɗin kai tsakanin kudu da arewa, da batun auren mace fiye da ɗaya, da kuma ko zai fi kyau mutane kaɗan su sami ilimi mai zurfi ko ko mutane da yawa su sami ilimi ɗan kaɗan. Duk dai wannan shiri ne na Turawa domin yin riga malam masallaci ga Malam Sa'adu Zungur, wanda aka yi wa ritaya daga aikin gwamnati ya dawo Bauchi ya zauna. Don haka, kafin ya kafa irin wannan zauren tattaunawa da zai taɓo abin da gwamnati ba ta so, sai gwamnati ta kafa nata wanda za ta iya daidaita abin da ake tattaunawa. Sai dai idan kuna tare da mu a cikin shirye-shiryenmu na gaba, za ku ji yadda haƙar gwamnati ta gaza cimma ruwa. Yanzu kuma sai batun sarauta.
A ranar 2 ga watan Maris 1944, Sarkin Abuja, wato Suleja a yanzu, Musa Angulu ɗan Ibrahim ya rasu bayan shekaru 27 bisa gadon mulki. Bayan rasuwarsa ne aka naɗa Iya Suleiman Barau ya gaje shi, amma sai ranar 5 ga Mayu aka yi bikin naɗinsa. Malam Suleiman Barau shi ne sarki na farko a tarihin arewacin Najeriya da zurfin karatun bokonsa ya kai matakin college kafin a naɗa shi sarauta. Daga batun sarauta sai na yaɗa labarai. A ranar 1 ga Afrilu 1944 aka buɗe gidan rediyo a Kano. Da misalin ƙarfe 7 na safe, Sarkin Kano Abdullahi Bayero da Rasdan Kwamanda Karo, wanda Hausawa suke kira Mr. Kara, suka gabatar da jawaban buɗe tashar. Ranar mutanen Kano sun sha mamaki yadda suka ji muryar sarkin su raɗau a cikin unguwanni. Kimanin mutane 250 ne dai suka biya kuɗinsu aka sa musu rediyo a gidajensu. A ƙarƙashin wannan sabon tsarin, duk wanda ya mallaki rediyo zai iya sauraron shirye-shiryen BBC na harshen Ingilishi tun daga safe har zuwa dare, amma daga ƙarfe 4 zuwa 6 na yamma akwai shirye-shirye na gida da ake gabatarwa da Hausa, Igbo da Yoruba. Malam Bello Ɗandago shi aka baiwa shugabancin gidan rediyon. Amma da yake a lokacin yana Ankara, babban birnin ƙasar Ghana ta yanzu, yana gabatar da labaran yaƙin duniya, sai aka baiwa wani jami'in yaɗa labarai mai suna Malam Muhammadu Malami ɗan alƙalin Ɗanbatta Kamilu riƙon ƙwarya kafin dawowarsa. Daga batun rediyo sai kuma na soji. A ranar 1 ga Afrilu 1944, gwamnatin Ingila ta yi ƙarin albashi ga soji baƙar fata da ke fafatawa a yaƙin duniya na biyu. Kowannensu an ƙara masa anini 4 kowace rana, wato ƙarin fiye da sile 10 a wata. Farabiti lamba 1 zai samu sile da sisi maimakon sile 1 da anini 2 a baya. Farabiti lamba 2 kuwa yana karɓar sile da anini 3 a kullum, yayin da farabiti mai daraja ta uku, wato kurtu sabon shiga, yana karɓar sile 1 a kullum. Su kofur, su saje, su samanja duk sun samu wannan ƙari. Misali, Samanja ya koma sile 3 da sisi a kowace rana maimakon sile 3 da anini 2. Shi kuwa rajimanti ya koma sile 4 da sisi a kullum. Wannan kuɗin fa na ɓatarwa ne kawai, domin kuwa abinci da tufafi kyauta ake ba su. To daga batun ƙarin albashi ga masu kare daular Birtaniya sai kuma na sallamar ma'aikatan da ke mata barazana. A ranar 29 ga Afrilun 1944, jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo ta kori ma'aikacinta Malam Ibrahim Gusau bisa laifin ƙulla alaƙa da 'yan kudu. Editan jaridar Mr. Lawrence C. Giles shi ne ya sallame shi bayan ya kama shi da laifin ƙulla abota da mazauna sabon garin Zaria da kuma karanta jaridar West African Pilot ta Nnamdi Azikiwe. Wannan dai yana daga cikin matakan da Turawan mulkin mallaka suka fara ɗauka kan 'yan bokon arewacin Najeriya da ke neman haɗa kai da 'yan kudu waɗanda sun riga sun waye har sun fara neman haƙƙoƙinsu. Yanzu kuma sai mu koma batun sarauta. A ranar 4 ga Mayun 1944, Rasdan na Kano Kwamanda Karo ya naɗa Ciroman Gumel, hakimin Mai Gatari, Ɗan Maina Muhammad sarautar Gumel. Sabon sarkin shi ne ɗa na biyu na marigayi sarkin Gumel Muhammad Nakota. A ranar 28 ga watan Yuni kuma, mataimakin gwamna mai kula da arewacin Najeriya, Sir John Robert Patterson, ya jagoranci bikin ba da sandar girma. A bikin, ya ce sarkin Gumel ya sani, an zaɓe shi ne saboda yana da ilimi, don haka ya zama wajibi ya zamo mai yin shawara da mutanensa wurin tafiyar da mulkinsa. A nasa jawabi, sarkin ya gode wa Allah, sannan ya yi kira ga talakawansa su ƙara zage dantse wurin noman gyaɗa, kasancewar ita ce gudunmawar da za su iya bayarwa domin samun nasarar yaƙi. To daga sarauta sai mu shiga dandalin siyasa. A ranar 10 ga watan Mayun 1944, 'yan boko mata a Legas, ƙarƙashin jagorancin Mrs. Oyinkan Morenike Abayomi, suka kafa jam'iyyar siyasa ta mata zalla mai suna Nigerian Women's Party, NWP. Ita dai Mrs. Abayomi ɗiya ce ga fitaccen lauyan nan Sir Kitoyi Ajasa, mawallafin jaridar Nigerian Pioneer mai kare Turawan mulkin mallaka a zamanin mulkin Lugard, kuma mata ce ga likitan nan ɗan majalisar dokokin Najeriya Sir Kofo Abayomi. Ta yi makaranta a Ingila, kuma ita ce ta jagoranci gwagwarmayar da ta sa aka kafa makarantar sakandaren 'yan mata ta gwamnati ta farko a Najeriya, wato Queen's College da ke Lagos a shekarar 1927. Tana cikin jagororin mata na jam'iyyar NYM, amma lokacin da yaƙi ya yi tsamari sai ta ce ta fahimci maza na ci da gumin mata, don haka ta jagoranci kafa jam'iyyar mata zalla ta NWP. Idan kuna tare da mu a shirye-shiryenmu na gaba, za ku ji iyakar tasirin da jam'iyyar ta samu. Daga batun neman haƙƙin mata sai kuma na ƙwaƙulo kuɗi daga hannun talakawan Najeriya zuwa ga aljihun Turawa. A ranar 20 ga Mayun 1944 aka ƙaddamar da makon taimakon yaƙi a birnin Legas. Wannan dai wata sabuwar dabara ce da Turawan mulkin mallaka suka ɓullo da ita ta ci gaba da karɓe kuɗaɗen 'yan Najeriya cikin ruwan sanyi. Farkon yaƙin dai mutane sun yi ta rigirgen ba da gudunmuwarsu, amma da suka ga abin ba na ƙara ba ne, gashi kuma komai ya yi tsada, sannan gwamnati ta ƙara haraji, ta kuma toshe hanyoyin da mutane ke samun kuɗin shiga, kowa sai ya fara ririta ɗan abin da yake hannunsa. Ƙarƙashin wannan sabon tsarin, an sa mutanen Legas wa'adin mako guda su haɗa fan 200 na gudunmawa ta hanyar shirya wasanni iri-iri da za a biya kuɗin kallo, abin da aka tara a kai tallafin yaƙi. Sai dai a wannan karon fan 120 Legas ta iya tarawa, amma ranar 26 ga Mayu Kaduna ma ta karɓi wannan tsarin, kuma cikin kwanaki 3 kacal har sun haɗa fan 280. Yanzu kuma sai batun alutar ɗalibai. A ranar 15 ga Yunin 1944, ɗaliban makarantar Middle ta Bauchi suka yi zanga-zanga. Ɗaliban, ƙarƙashin jagorancin shugabansu Sule Katagum, sun zargi shugaban makarantar Malam Baraya Gombe cewa baya ba su kuɗinsu na sati wata da watanni. Gashi ba su da mayafi, abinci ba daɗi, gashi kuma ba sa ƙoshi. Don haka da a salatin fari suka fice daga makaranta suka danƙi hanyar Maiduguri wai za su su kai ƙara. Sai da Sarkin Bauchi ya bi su a mota ya shawo kansu bayan sun yi nisan mil 8. To da aka dawo ne aka yi zargin malaminsu Aminu Kano ne ya zuga su, kasancewar gashi ɗan tawaye, gashi yana jawo ɗaliban a jikin shi, amma dai sun ce sam ba shi ya sa su ba. Hakan ta sa Sarkin Bauchi ya hukunta ɗaliban da ƙarin lokacin karatu na tsawon kwanaki 3 saboda barin makaranta ba tare da izini ba. Shi kuma Malam Baraya aka dakatar da shi sai abin da bincike ya nuna. Bayan da aka kammala bincike ne aka cire shi, aka maye gurbinsa da Malam Abubakar Tafawa Balewa. To daga gwagwarmayar ɗalibai sai kuma batun sufuri. A ranar 12 ga Yuli 1944 aka ƙaddamar da jiragen saman aikewa da wasiƙu tsakanin manyan biranen Najeriya. Jirgin na tashi ne daga Legas zuwa Kaduna da Jos da Kano sau ɗaya cikin kwanaki 14, wato Laraba ɗaiɗai yake tsallakewa. Ranar 19 ga Yuli kuma aka ƙaddamar da mai tashi daga Legas zuwa Enugu da Port Harcourt, shi ma sau ɗaya duk mako 2. Kuɗin aikewa da wasiƙar taro-taro, amma da sharaɗi duk mai son a tura wasiƙarsa ta jirgin sama sai ya rubuta by air a jikin ambulan ɗin. To daga batun sufuri sai kuma na yaƙi da tsofaffin al'adu. A ranar 25 ga Yulin 1944, Sarkin Kabin Argungu Muhammadu Sama'ila ya kashe al'adar cika gidan haihuwa da nama. Wato idan matar mutum ta haihu, ana gobe suna sai iyaye da dangi su riƙa yanka raguna da awaki da kaji a cika gidan haihuwar da nama. Sarki ya ce bai hana a ba da gudunmawa ba, amma duk wanda ya niyya daga yanzu sai dai ya kai dabba mai rai domin mai bikin ya yi amfani da su maimakon a tara nama wanda tilas a cinye shi kar ya lalace. Yanzu kuma sai batun karatun boko. A cikin watan Yulin 1944, babban malamin makarantar Middle ta Bauchi, Abubakar Tafawa Balewa, ya yi jarabawar samun babbar shaidar koyarwa ta Teachers Senior Certificate. Allah ya ba shi sa'a, ya zama ɗan arewa tilo cikin mutane 56 da suka ci jarabawar a Najeriya baki ɗaya. To daga maganar karatun boko sai kuma ta siyasa. A ranar 26 ga Agustan 1944 aka kafa jam'iyyar siyasa ta farko da ta karaɗe kowane sashe na Najeriya. Ita wannan jam'iyya ta NCNC, haɗakar ƙungiyoyin gwagwarmaya da na ɗalibai da na ƙwadago da na ci gaban al'umma kimanin 131 ne suka dunƙule suka kafa ta da niyyar sama wa 'yan Najeriya damar mulkin kansu ƙarƙashin daular Birtaniya. A ranar da aka ƙaddamar da jam'iyyar ne aka zaɓi dattijon da ya fara kafa jam'iyyar siyasa a Najeriya, Herbert Silas Macaulay, ya zama shugabanta, yayin da Nnamdi Azikiwe, wanda ya fice daga jam'iyyar NYM, ya zama sakatare. Asalin sunan jam'iyyar shine National Council of Nigeria, NCN, amma da aka samu wasu ƙungiyoyin Kamaru da ke da headquarter a Lagos suka shiga jam'iyyar, sai aka ƙara tsawon sunan zuwa National Council of Nigeria and Cameroons, NCNC. Idan kuna tare da mu, shirye-shiryenmu na gaba za ku ji irin rawar da jam'iyyar ta taka da kuma yadda ta sauya suna bayan ficewar kudancin Kamaru daga Najeriya. Daga batun siyasa sai kuma na rashi. A ranar 20 ga Satumban 1944, shahararren malamin addinin Musulunci na Kano, masanin hisabi, kuma gwanin aufaku, Malam Adamu na Ma'aji ya rasu a Maiduguri akan hanyarsa ta zuwa hajji. Malam Adamu na Ma'aji gogaggen malami ne wanda ya shekaru da yawa yana karantarwa a birnin Kano, kuma ya wallafa littattafai da dama. Littafinsa da fi shahara shine Zikir Auliya'i Hausa. Fitattun ɗalibansa sun haɗa da Wazirin Kano Gidaɗo da ɗansa Wazirin Kano Abubakar da Sheikh Malam Nasiru Kabara da kuma shahararren masanin hisabi da magungunan gargajiya Alhaji Garba Mai Sikeli. Daga batun rasuwar gwarzon malami sai kuma na ƙarfafa gwiwar soji da ke yaƙin duniya. A cikin watan Oktoba 1944, gwamnatin Birtaniya ta zaɓi sabon Sarkin Katsina Usman na Gwaggo ya ziyarci sojin Najeriya da ke yaƙi a Bama, wato ƙasar Myanmar a yanzu. Na Gwaggo ya tashi daga Kano tare da sakatarensa Malam Isa Kaita zuwa New Delhi na India, inda babban kwamandan sojin Birtaniya General Sir George Gifford ya tarbe shi. Bayan da Turawan mulkin mallaka na Indiya suka yi masa liyafa, suka kewaya da shi yawon buɗe ido, sai kuma ya nausa filin daga, inda ya ziyarci barikin sojin Afirka ta Yamma. Sarkin ya shaida sojin cewa ya ziyarce su ne bisa amincewar gwamnati da hukumomin soji da sarkin musulmi da kuma sauran 'yan uwansa sarakuna, domin ya gane wa idonsa irin ƙoƙarin da suke yi wurin taimaka al'ummomin da suke son 'yanci a faɗin duniya. Ya kuma jinjina musu, ya ƙara musu ƙwarin gwiwa kan yaƙin da suke da Jamusawa da Jafanawa. A ranar 22 ga Nuwamba, jirginsa ya sauka a Kano, aka yi masa gagarumar tarba. To daga fagen yaƙin duniya sai kuma na gwagwarmayar matsin rayuwa. A cikin watan Nuwamban 1944, mutane fiye da 5,000 suka shiga zanga-zangar ƙarancin garin kwaki a gundumar Ikot Ekpene da ke jihar Akwa Ibom ta yanzu. Wannan yunwa dai ta faru ne sanadiyyar dokar gwamnati ta ƙayyade farashin abinci. Da 'yan kasuwa suka ga ba riba, sai suka fara karya wannan doka, amma jami'an tsaro suka shiga kama su, suna kai su ana hukuntawa. Don haka suka ɓoye abincinsu, aka nemi garin kwaki aka rasa a yankin, aka bar mutane da yunwa saboda abinci ya zama ko da kuɗinka sai da rabonka. Da haka shekarar 1944 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1945 za ku ji yadda ma'aikata suka yi yajin aikin gama gari na farko a tarihin Najeriya. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara wanda yake jero sunayen littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin.
Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a shekarar 1944? Waɗanne ne kuke son mu yi muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma da suka faru a shekarar kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi'u Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a mako mai zuwa domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya shekarar 1945.